Wanda ya kira ministan shari'a na ƙasar Nijar, Malam Aliyu Dauda, ya fara ne da bayyana cewa matakin sakin mutanen ya shafi rukunin mutane guda uku. Rukuni na farko na sojoji guda waɗanda ya ce tuni aka kammala shari'arsu har aka yanke musu hukunci. Waɗanda ya ce su kuma shugaban ƙasa ne ya yi musu afuwa na sauran wa'adin zaman waƙafi da ya kamata su yi a nan gaba, kuma doka ce ta halitta masa yin hakan. Rukuni na biyu, a cewar ministan, ya shafi mutanen da shari'ar su bata ƙare ba ko kuma suka ɗaukaka ƙara, amma kuma kamar yadda doka ta bada dama aka sallame su, sai dai za a ci gaba da shari'ar tasu a nan gaba. Idan da ƙarshe kotu ta tabbatar da laifin da ake zargin su da aikatawa, ta yanke musu kuma hukuncin zaman kaso, a wannan lokaci shugaban ƙasa zai iya amfani da 'yancin da doka ta bashi domin yi masa afuwa. Rukuni na uku, wanda ya shafi akasarin 'yan siyasa mambobin hambararriyar gwamnati, su kuma a cewar ministan ba a fara shari'ar tasu ba. Sai dai ana tsare da su ne a matakin wucin gadi, wanda kuma doka ta baiwa alƙalin da ke tsare da su ba su damar komawa a cikin iyalinsu kafin shari'a ta neme su. Kuma Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Swasande na ganin masu gunaguni akan wannan lamari suna neman tada fitina ne kawai a ƙasar ta Nijar.
Dan Allah dan Annabi, mu yi aiki da kwakwalwar mu kan mu yi aiki da zuciya. Shugaba Cani ya zo da shirin a zamna lahiya, mutane suna nan su Allah tilas a tada rikici. Menene da tsegumi da kwarmoto an saki mutane ko a an kama waɗansu ba a kama waɗansu? Shugaba Cani ya huɗu wai ba dan ya ce a yahe ba ne ba a yin shari'a, ya ce a yahe saboda mu musulmi ne, amma shari'a za ta yi aikin su.
Masana ilimin shari'a dai na cewa ko da da ƙarshe kotu ta kama waɗannan 'yan siyasa da laifi tare da yanke musu hukuncin zaman waƙafi, su ma shugaban ƙasa na da hurumin yi musu afuwa a ƙarƙashin shirin nasa na neman haɗa kan 'yan ƙasa. Kuma Alhaji Dudu Rahama, ɗan siyasa a Nijar, cewa ya yi bai ga abin damuwa ba a cikin wannan lamari, domin matakin sakin talala a Nijar ba bakon abu ne ba a tsarin shari'ar ƙasar.
Duk ɗan siyasan ƙasar nan suna cikin wannan liberté provisoire ɗin kason talala, wanda a kowane lokaci kotu tana iya neman ka ta saurare ka. Shi yasa idan aka sake ka ɗan galibi mutane sukan yi shiru, ba sa cewa komi har lokacin ya wuce, tunda yana da adadi, yana lokacin da zai wuce. Abin da dama muke fata shine a sako bayin Allah zo cikin iyalansu tare da 'yanci. Sauran zance kuma ai ita dama shari'a ai sabanin hankali ne.
Shi ma dai Maitre Larwana Abdurrahman, wani lauya kana ɗan fafutuka a Nijar, ya ce sakin talala da aka yi wa mutanen ba matsala ba ce, illa dai kawai gwamnati ta ɗauki matakin tabbatar da ganin ba su gudu daga cikin ƙasar ba.
Ina sa tsammanin an gaya musu shi kamin a sake su na cewa da ba za su tai ko ina ba, kuma koma wani wuri za su taya, ya kamata su tambayi izini a ba su kamin su tahi. Kuma muna sa tsammanin shi gwamnati zai ɗauki matakin da su wannan mutanen da aka ba kason talala ba za su gudu ba.
Kuma dai me ake ciki yanzu haka, dangi, 'yan uwa da amanan arzikin mutanen da aka saki na ci gaba da yin tururuwa zuwa gidajensu domin yi musu barka. Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa da kuma na hannun damansa Malam Hamma Adamu da ma Malam Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative na rage armashin shirin shugaba Cani.